Wa ta'ala mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa wannan yammaci na Alhamis, wadda yake 27 ga watan biyu bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 21 ga watan 8 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba muna karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma da fasarta shi bisa ga turbar yadda magabata suka fasarta masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunnah, wacce marigayi a Sheikhu Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani duk inda suke a faɗin duniya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, khalifansa na farko, da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. To alhamdulillah, in ba manta ba, muna nan cikin Suratu Yusuf. Sati da ya gabata mun yi karatu, ai sun kai guda 22. A yau insha Allahu ta'ala a darasinmu na 149 za mu tashi daga kan aya ta 23 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana sati da ya gabata lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai matuƙar ƙarfinsa, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ayoyi, ya ba shi hikima, ya ba shi ilmi, kuma Allah ya ce haka nan muke tseratar da waɗanda suke masu kyautatawa. A yau Ubangiji ya fara cewa:
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Lamma zakara ta'ala ma akrama bihi Yusuf min iqamati fi qasr ma'a aziz Misra. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana abin da ya karrama Annabi Yusuf da shi na zama a cikin beni tare da ainihin mabuwayi, ma'ana sarki Misira. Zakara huna, sai ya ambata mana a nan, ma ta'arrada lahu alaihi salam, abin da ya bijiro masa shi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, min anwa'il fitnati, na nau'o'i na fitinoni, ma'ana na jarrabawa, wal igra'i min zawjatil azizi, da kuma ƙetare iyaka da ita matar shi wannan sarki ta yi, wa sumuduhu amama tilkal fitnatil arima, ya ce da kuma ainihin samun kutade daga wannan gaban wannan fitina da ta rizgo shi, ma'ana ta zo gaba da gaba gare shi, wa ma zahara minhu min iffatin wa munazahatin hatta asara dukular sijina, da abunda ya ainihin bayyana gare shi na kamewa da ya yi da kuɓuta da ya har ma ya nemi ya shiga kurkuku, shine ya fi masa alkhairi ala amalil fahisha, bisa aikata alfasha. Wa kafa bi zalika burhanan ala iffatihi, wannan ya ishe ka ya zanto wato hujja da dalili bisa ainihin kamewa irin ta Annabi Yusuf alaihi salam, wa ɗaharatihi, da kuma abin da ya shafi wato tsarkakarsa shi Annabi Yusuf alaihi salam.
Allah ya ce warawadathu allati hiya huwa fi baitiha, sai ga wacce ta rene shi tun yana ɗan ƙarami ta zo tana neman sa an nafsiha game da nafsihi game da shi, ma'ana ya zo ya ainihin yi lalata da ita. Hazihi hiyal mihnatu thalitha ba'da mihnatul jubbi wal istirqaqi. Yace bayan jarrabawa da ya sadu da ita ta ainihin wato fadawa rijiya da ainihin kuɓutar da shi da Allah ya, to ga wata jarrabawa kuma. Wal muradatu talabu birifqin wa laysa kama yaf'alu al mukhati'i bi kalamihi wato ma'sula, wato an yi maganar a bisa tausasawa ba kamar yadda ake kawo ta da magana wacce take ta kausasawa ba. Yace wa ghallaqatil abwab, bayan ta kira shi ta kawo shi cikin ɗaki. Ka san mutumin da ya rene ka kamar uwa, ai zai kira ka ɗaki kamar mai shawara da kai, ba ka zata masa komi ko? Ta kira shi kawai sai ta gaggarkame ƙofofi. Ai ghallaqatil abwaba buyut alaiha wa ala Yusufa, sai ga ta ta rufe ƙofofi tana ciki, kuma ga Annabi Yusufa a ciki. Wa tawassalat ilaihi bi kulli wasilatin, ta kuma nufe shi da irin dukkan tsani na fiskanta wato na ɗa namiji. Imam al-Qurtubi ya ce kanat sab'ata abwabin ghallaqatha summa da'athu ila nafsiha. Ƙofa 70 ay bakwai dukkan su sai da ta kulle su baki ɗaya, sai ta ce to bismillah. Wa qalat haytalak, ta ce to bismillah, yani halumma, igaggawa taho maza, bismillah mu yi abin da za mu yi. Qala ma'azallah, sai ce subhanallahi, a'udhu billahi, iyaza billah min fi'li su'i, tsarki ya tabbatar wa Ubangiji, ina neman tsari daga Ubangiji da aikata wannan mummunan aiki. Abu Sa'ud ya ce wa hadha isharatin ila annahu munkaran ha'ilun yajibu an ya'udha billahi ta'ala lil ikhlasi minhu. Yace wannan ya nuna kenan babbar musiba ce, babban bala'i ne wanda ya wajaba mutum ya nemi tsarin Allah da shi. Lamma arahu lahu min burhanin nayyiran ala ma fihi min ghayatil qubhi wa nihayatal su'i, lokacin da Allah ya gan shi ga yana cikin ainihin ya nuna masa ainihin hujja dalili, alhali wato misali yana cikin ainihin mummunan aiki, ya ce innahu rabbi, ki sani fa wannan mai gidana ne, a hasana maswaya, ya kyauta mazaunina, ya riƙe ni da mutunci, idan na aikata masa haka ai ban yi adalci ba. Ke ɗin nan kuma ke kika rene ni tun ina ɗan ƙarami. Iz zawwajaki huwa zawjuki huwa sayyidul azizun, domin wannan miji naki shugaba ne mai girma, allazi akramani, wadda ya daraja ni, wa ahsana ta'ahudi, ya kuma ainihin kyautata ainihin wato ladabtar da ni, ma'ana da adalci. Fa kaifa asi'u ilaihi bil kiyanati fi hurmihi, ya zan zo in ainihin aikata, in ha'ince shi, in aikata mummunan aiki wadda yake ainihin keta ma'ana hurminsa. Innahu la yuflihu zalim, ki sani duk wanda yake aikata irin wannan to fa azzalumi baya rabauta ranar tashin alkiyama. Ma'ana in na aikata wannan aiki fa to na zama azzalumi, ko ba zan ci nasara ba. Ai la yazfar azzalimuna bi mutalibihim, duk abin da azzalumai suke buƙata ba za su samu cin nasara ba. Wa minhum alkha'inuna almujawizuna ihsana bisu'i, ya ce yana daga cikin ainihin wato zalunci ya kasance mutum ya ainihin yi ha'inci da ƙetar iyaka ga wanda ya aikata masa kyakkyawan aiki, shi kuma ya masa mummuna. Summa akbara ta'ala anna imra'atal aziz hawalat iqa'uhu, sai Allah ya bayyana mana lalle fa ita matar wannan sarki ta fai iya ƙoƙarinta wajen auka masa fis wato sharkiha, wajen ainihin yayi tarayya da ita. Wa tawassalat ilaihi bi kulli wasa'ilin al-ighra'i, ta aikata dukkan wata wasila ta neman yadda za ta kwanta da shi. Walaula anna Allah jalla wa ala hafazahu, da ba don mai girma da ɗaukaka ya kare shi ba, min kaidiha la halaka, Da ya halaka shi ma, da ya shiga matsala. Faqala, sai Allah ya ce, wala qad
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. إنه من عبادنا المخلصين.
Yace wala qad hammat bihi, haƙiƙa ta riga ta himmantu ta auka gare shi. Wa hamma biha, shi ma kuma ya kusanto ta, ma'ana sun yi gaba da gaba da ita har abun ya kusa. Wa hamma biha ko sai ya ce laula an ra'a burhana rabbi, da ba don dalilai da hujjoji da ya gani daga ubangijinsa ba. Jawabuhu mahzufun, ay laula hafazallahu wa ri'ayatahu li Yusufa, da ba don wato kiyayewar Allah da Allah maɗaukin sarki ya kiyaye Annabi Yusuf ba, wa asmatahu, ya kare shi, li khalataha, wato da ma ya riga ya cuɗanya da ita. Wa amda ma hadathathu nafsahu bihi, ai da ya ainihin zartar da abun da wato ta himmantu su aikata din. Walakin Allah asamahu, sai dai Allah ya kiyaye shi, bil hibzi wat ta'yidi, da kiyayewa da ƙarfafawa. Falam yahsul minhu shay'un batta, babu wani abun da ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam. Qala fil bahri nasabu ba'dhum li Yusufa, ai an danganta, wasu sun danganta wa Yusufa ma la yajuzu nasbatuhu, abin da bai cancanta a danganta shi da shi ba, li ahadin fusaq, ga ainihin wayanda suke aikata fasikci. Wallazi aktarahu anna Yusufa, abin da aka zaba cewa lalle shi Annabi Yusufa alaihi salam lam yaqa minhu hamma batta, tambayi ma nufe ta ba ko kusa. Ita ce take ƙoƙarin ta kwanta da shi, ma'ana take ƙoƙarin ta cacume shi, amma shi bai nufe ta ba. Bal huwa manfiyun liwujudi ri'yatil burhan, ya ce a'a, shi ya koru daga wannan saboda ganin dalilai da hujjoji da ya gani daga ubangijinsa. Kama ta qulu qar menene qarafat zamba laula an asamaka Allah, ai da ka kutsawa wannan zunubi da ba don Allah ya kare ka ba. Wa qaulul arabi anta zalimun in fa'alta, ce in ka aikata ka ka zamo azzalimi. Wa taqdiruhu in fa'alta fa anta zalimun, cewa in ka aikata irin wannan aiki ka zamo azzalimi. Wa kazalika huna at-taqdir, qaddarawa ce. Walaula an ra'a burhana rabbahu la hamma biha, qaddarawa ce, ba wai tabbas ba ne ya himmantu zuwa gare ta. Allah ya ce kazalika, haka nan dai, linusrifa anhu su'a, don mu kauda mummunan aiki gabarin Annabi Yusuf alaihi salam. La nusrifa ko anhu, haka ne ko kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'i ko, wato mu ainihin kauda mummunan aiki ga Annabi Yusuf alaihi salam da alfasha. Ai linasrifa anhu zina allati tanaha qubahu, wadda zinan ta fiskanto shi gaba da gaba, Allah ya kare shi. Innahu min ibadinal mukhlasin, domin Annabi Yusuf alaihi salam ya kasance cikin bayinmu waɗanda suke masu tsarkakewa. Bi fatahil lami, ai allazina akhlasahumullahu li da'atihi, wanda Allah ya keɓe su ya tace su daga cikin yiwa masu bayuwa Allah da'a. Wasdafahum, ya zaɓe su, wa akhtarahum, ya zaɓe su, li wahayihi wa risalatihi, dan ya jefo musu wahayi, ma'ana kawo musu wahayi kuma su ba da saƙon gaba bayin Allah su karantar da su. Don haka fala yastati'u an yughwiyahu shaytanu, shaytan bai isa wautar da shi bai ɗauki ya ci nasara a kansa. Summa akbara ta'ala bima hasala min mufaja'atil ajiba, sannan Allah ya ba da labari na ainihin aukawa wacce take ta ban mamaki, bi qudumi zawjiha, da gabatawar ita matar tasa, wahuma gaba ɗaya ta saba ƙuna na hawal babi, ga su suna rigegeniya da gudu sun taho ƙofar bakin ƙofa. Wala tazalu hiya fi hayajiha ay hawani, wato bata wuce ba tana cikin ainihin menene kora kunya da haukanta. Sai ya ce me? Wastabaqal
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Allah ya ce wa qad Wastaqbal umene wastabaqal baba, sai ga su suna rigegeniya a bakin ƙofa. Ai yatasabaquna nahwal baba qasri, suna rigegeniya a ƙofar benin. Huwa lil harbi, hiya lit talabi, shi yana gudu, ita kuma tana ƙoƙarin me kamo shi. Wa quddat qamisuhu min dubarin, ta kama ainihin rigarsa sai ta kece ta baya, ta riƙo shi sai ya fincika, sai rigar ta kece. Suna cikin haka, wa alfa ya sayyada haladal babi, sai ga jagoran nata a bakin ƙofa suka same su. Ai wajada azizu inda albabil qasra, sai gashi sun samu shi wannan sarki a bakin ƙofa faja'atan. Ai wa qad hadara fi ghairi awani hudurihi, kuma ya halarto wannan guri ba lokacin da zai zo ba, ba ta yi tsammanin yana wannan guri ba. Wa mi buharabati fa'idatun tushabbihu biha menene muharatan iblisu, wato wannan ainihin guje-guje da suka yi din yayi kama da ainihin guje-guje na mai kamar iblis, ma'ana in qalaba wada'a fa asbaha zalimun mazluman, sai ya juya yana mai ainihin wato zaluntar kansa. Wal bari'u muttahimun, wadda yake ainihin wadda ake tuhumarsa kuma barrantacce ne, baya aikata wannan abu. Kala sai ta ce, to ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Ita ce da magana, ita ce a baya tana gudu, kuma ita ce da magana. Da ya kamata wanda ya gudu shi ya kamata ya kawo ƙara ko? To amma ita ce a baya kuma ita ce take me ne sakamakon wanda yake nufin iyalanka da ainihin mummunan aiki? Kaga kora kunya da hauka ne yayi. Bata tsaya ma aka bata labari ba, ce ba abun da za masa illa an yusjana aw azabun alim, a kai shi kurkuku kawai ko kuma a masa azaba mai tsanani. Ni ina ga kawai nan shine ha. To wanda ya ƙara kan ba ya kamata ya saurara yayi shari'a ba ko kuma a yi bincike a gane? A'a, ita ta faɗa kuma ta yanke hukunci kawai ga abin da za a yi. Ai ma jaza'uhu illa sijina, babu wani sakamako da za a masa sai kurkuku, awi darbi darban mu'liman waji'an, ko kuma a masa ainihin duka, dukan kuma mai tsanani mai raɗaɗi a masa wannan. Ƙala, shi kuma sai ya buɗi baki ya ce, hiya rawadatni an nafsi.
قال هي راودتني عن نفسي. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Allah ya ce, ƙala sai ya ce, hiya rawadatni an nafsi. A'a, ranka ya daɗe, ba haka magana take ba, ita ta neme ni. Imamu Annabi Yusufa yake cewa mukaddiban laha, yana ƙaryata ta, yace hiya allati da'atni ila mufaraqa muqarabat muqarafatin ay alfirasha, ita tace in kwanto wajen shimfiɗa, ita ta neme ni. La anni, ba ni ne ba, aratu biha su na nufe ta da mummunan aiki. Suna wannan jayayya, wa shahida shahidun min ahliha, sai ga wani daga cikin danginta, ƴan uwanta, ya zama mai shaida akan matsalar. Ibnu Abbas yake ce kana tiflan fil mahadi an taqahu Allah, ce ai jariri ne ma a tsumma Allah ya sanya yayi magana. Kaga min babu dan jariri ya ce yayi magana kan kaga magana dole ta zama. Ibnu Khala yake cewa qala fil bahari, yace wa kaunuhu min ahliha awjabu lil hujja alaiha, yace kasancewar dai daga iyalanta ne ai yafi wajabtar da a ce hujja ta tabbata, tunda ba dangin mijinta bane, nata ne. Nata ko ai kaga duk yadda za a yi zai so ta ko ba zai dora mata mummunan aiki haka nan banza ba. Wa ausaqa bara'atan Yusufa, yafi kuma ainihin me barranta daga ainihin Yusufa, tunda ba danginsa bane shi. Wa alfa lituhumati, kuma yafi me sauƙaƙawa wajen tuhuma. In kana qamisuhu, yace ga yadda matsalar take, in kana qamisuhu qudda min qubulin to fa sadaqat, in dai ta gaba ne rigarsa ta yage to ta yi gaskiya, lalle garin ya neme ta ta kama rigarsa ta ja. Wa huwa min alkadhibina, to ya zama makaryaci in haka ta faru, in dai ta gaba rigar take ta yage to ya zama shine makaryaci. Ai in kana saubuhu ai qad shaqqa ko shukka min amami, Idan rigarsa ta kasance tabbas ta yage ta gaba, fahiya sadaqat wa huwa kazibun, ta zanto ita ce mai gaskiya, shine mai ƙarya. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Allah ya ce wa in kana qamisuhu qudda min duburin, in ku rigar tasa ta baya ta yage, to fa kazaba, ƙarya take ita kuma nan. Don ku duk yadda za a ce za a kama mutum ta baya, ai shine za a ce to yana gudu ne aka riko shi har rigarsa ta yage ko. Wa huwa min as-sadiqina, yana ya kasance cikin waɗanda suke masu gaskiya. Wa in kana sawbuhu qad shukka min wara'i, ay fa hiya kazibatun wa huwa sadiqun. Idan rigar tasa ta zanto ta baya ta yage, to ta zamo makaryaciya, shi ko shine mai gaskiya. Li'anna amra al-mantiqa an yashqa thawba min khalfin, domin duk abin da zai zanto abin da za a faɗa, riga in ta zanto ta yage ta baya, in kanat hiya talibatan lahu, kaga wannan zai nuna ita ce mai neman sa, wa huwa haribun, shi kuma yana gudu ne ko. Da zarar kaga abu ya yage ta baya, to ai riko shi aka yi. Saboda haka shine hukuncin da ya musu. Falamma ra'a
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Shikenan, mai shaida dai ya ba da shaida ko a yi bincike yanzu. Aka hau duba riga, sai ga riga ta bayyana ta yage ta ina? Ta baya. Falamma ra'a qamisuhu qudda min duburin, yayin da aka ga rigarsa ta yage ta baya, ai falamma ra'a zawjuha anna thawba qad shukka min wara'in, yayin da mijinta ya ga riga ta yage ta baya, qala, sai ya ce innahu min kunna, tabbas mun gane yana daga cikin makirci irin naku na mata, magana ki ba haka take ba. Ai inna hazal amr min jumlatil makarin kunna, yace wannan yana daga cikin jimloli na makircin ku. Wahtiya likunna ayyataha niswa, ayyatu niswa, yace da kuma irin makirci irin naku ya ko mata. Kawai inna kaida kunna azimun, tabbas kaidin kufa yana da girman gaske. Ta'kidan lima sabaqa zikirhu, an ƙarfafa abunda mai ya riga ya gabata na kaidin ne. Ai makare kunna ma'asharal niswa, ya ku ainihin mata, makircin ku, wahatiyali kunna, da kuma ha'inci irin naku, lil khasli mimma dabbartahunna shay'an azimun, abinda kuke ainihin wato shiryawa yana da girman gaske. Sai azizu Misra sai yace da ita, yace da shi:
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Shikenan, ita ta bada hukunci, ga hukunci kuma yadda zai kasance yanzu. Mijinta sai ya ce Yusufu a'rid an haza, Yusufu kau da kai game da wannan matsala. Kaga yana bashi haƙuri kenan. Ai Yusuf iktim haza al'amra, Yusufu ka ɓoye wannan al'amari, wala tuzakkirhu li ahadin, karka gaya wa kowa. Kaga su huɗu ne yanzu nan kawai ko, daga ainihin ita mata sai Yusufa sai mijinta sai wannan ɗin, in ma babba ne da wani, ko ba haka ba, in jaririn ne ma dai, to su huɗu ne iya nan kawai ta tsaya. Kuma shi wadda ya yi maganan ya ba da ainihin shaidar ga yadda za a gane matsala take, kuma aka gano ga yadda take. Ka kuma ita kuma bata sake tankawa ba ai, ko ta tanka? Ai bata ce ƙarya ne kaza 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 kaza, ta tsaya ta yi shiru. Ka san duk mutumin da aka faɗi magana ta tabbata shi dole sai ya sadda kai kuma. Ya ƙulu Sayyidul Qutb alaihi Rahman war Ridwan, yace wa huna tadabbaru suratan min tabaqatir raqiya, sun ainihin wato yi ƙoƙari bisa ainihin kawo sura ɗin a bisa tausasawa. Don haka sai ya ce da ita wastaghfiri li zambiki, to ki nemi gafara ubangijinki ke kuma. Yusuf, kai dai ka yi shiru da wannan magana, kar ka gaya kowa, kuma ka yi haƙuri, kaidi ne irin na mata. Don haka ke kuma koma ki nemi gafara ubangijinki, kin aikata matsala babba. Innaki kunti minal khati'ina, tabbas Kina daga cikin masu kuskure. Ai min alqaumi, daga mutane. Almuta'ammidina li zambin, wadda suka nufi aikata zunubi, ai ta ma bata yi ba, ko ta yi? Ba ai ba ai. Wa fi hadha isharatun ila anna al-aziza, wannan yayi nuni cewa shi wannan sarki kana qalilul ghairati, yana da ƙarancin kishi. Ko ba ka ba? Ya to kaga ai maganganun su da taushi. Bai ce komai ba, ya ce ta je ta nemi gafara ubangijinta. In kai ne za a yi hakan kwa? Tunda ita ta nema fa, ba shi ya nema ba, kuma shari'a ta tabbata abin nan, hukunci ya tabbata ita ta nema. In a yanzu zai yiwu? Ba saba, sai dai ta kwana gidansu ko? Tunda ta fara haka, in ba ta yi da wannan ba ta yi da wani ko? Ko kuma dama sai a ce ai aikin take nan dama. To shi yasa ka ce wannan ya ce haisu lam yantaqim mimman aradat kiyanatahu, yayin da bai ɗauki fansa akan abin da ta yi nufi na ha'intarsa ba, shi ya nuna me cewa bai da kishi. Wata danisi firashihi bil ismi, da kuma munana wato ainihin shimfiɗarsa da zunubi, wal fujuri, da kangarewa dokokin Allah. Ibnu Kasir ya ce kana zawjuha layyinun arikati sahala, shi kuma kaji yadda ya ce mijin yana da sauƙi ne kawai, ba wai bai da kishi ba ne, haka Allah ya shi yana da sauƙin kai. Ka sa akwai mutane masu irin wannan, shi ba wai kishi ne bai da shi ba, a'a, shi dai kawai mutum ne kawai mai sauƙi, baya saurin tabbatar da abu lokaci guda, sai ya yi haƙuri akan abin da ya faru. Ai annahu udhiraha li'annaha ra'at ma la sabara laha anhu, ko kuma a'a, inji Ibnu Kasir ya ce ta yiwu kuma wato ya mata uzuru ne saboda ta ga abin da ba za ta iya haƙuri a kansa ba. Da Annabi Yusufa kyawunsa gaba ɗaya, aka ce kyawun mutanen duniya kaf, ko in ce halitta gaba ɗaya, rabi aka ɗauka aka raba sauran jama'a, sauran da suna yana wajensa shi kaɗai. Shi ne da rabi, rabi kuma na halittu baki ɗaya. Kaga ba ƙaramin kyau ne da shi ba. Ashe ta yi ƙoƙari ma kenan. Ta daɗe da shi yayi. Shekara nawa har ya kai ga ya girma. Tana ta kallon sa haka. To shi yasa ya ce to wataƙila za a mata uzuri saboda ta gagara haƙuri akan abun da ba za ta iya haƙuri a kansa ba. Wa qala niswatul fil madinati.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
To, an ce magana a yi shiru. Ko ba ka faɗa ba? Kar a gaya wa kowa, a yi shiru ta tsaya iya mu. To ashe kenan fa sirrin ya wuce mutum biyu ya riga ya tafi. Yanzu an ce an samu mutum huɗu. To sai ga magana ta watsu a gari har mata sun ji, su kuma mata daman ka sani. Ita wace mace ma in ta ji tsegumi to sai ta ɗauki daronta ta je ɗiban ruwan da bata yi niyan ɗiba ba. Ko ba haka ba ne? Yawa a makwabta ba? Ruwan da ba a yi niyyar ɗiba ba saboda za a je tsegumi sai an ɗauka an je da shi. Idan aka samo sabon labari in ba hanya to kusurwa hudun nan duk sai an hau. Kun tashi lafiya, ya gajiya, ya gida, to yau kuma ga abin da muka tashi da shi. Duk a ba da labari, to sun riga sun ji, kwarmato ya riga ya an yi yatso yawo da shi. Allah ya ce wa qala niswatin fil madinati, sai ga mata cikin gari. Jama'atun minan nisa'i fi madinati Misra. Jama'ar mata cikin Misra. Rawa an ruwaito annahunna khamsun niswatin, mata biyan ne. Imra'atu saqi Aziz, mai shayarwa ta Aziz, wa imra'atul hajib, da kuma matar hajib, wa imra'atul khibaz, wa imra'atu sahibu dawabi. Wato su ma 'yan cikin gidan ne kenan. Amma dai magana ai ba za ta ɓuya ba. Me zai faru? Suka ce imra'atul aziz turawadi fataha an nafsi. Yau fa al'amari ya lalace. Wai ɗan da tare na yau fa ta neme shi kuma su yi lalata da ita. Turawadu menene tarawadat? Kad shagafa hal hubba ce kai soyayya ya lulluɓe ta wannan mata. Ita ba ta yin haƙuri irin wannan al'amari, ai haƙuri ake yi ai. Illa na naraha Fi dalalin mubin. Suka ce kai, Allah, muna ganin ta tana cikin bata ba dan ƙarami ba. A ce ɗa ka rene shi yana ɗan ƙarami har ya girma, kuma ka zo ka ce zaka abun nan, ai al'amarin ya kai inda ya kai. Ai balaga hubbuha shafa'a shaghafan qalbiha, soyayyarta ya fa girma har ya lulluɓe ma zuciyarta gaba ɗaya. Wa huwa hijabuhu, shine ya sha makance shi. Wa shaqqahu hatta wasala ila fuadiha, ya tsaga har ya je cikin kokon zuciyarta ta gaba ɗaya. Illa na rahami fi dalalin mubin ko sai ya ce me falamma sami'at.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وآتت لهن متكأ وآتت كل واحدة وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Ta ce in ba ku san wata ba, ai in kun san wata ba ku san wata ba, zan nuna muku iyakarku. Falamma sami'at bi makarihin, lokacin da ta ji duk surutan da ake yi, an ce kaza, an ce kaza, ka san magana dole ta je ta dawo kuma har ta dawo gun mai shi. Ai falamma sami'at bi hadithihinna, lokacin da ta ji surutansu, wa sammahu makaranta, kira shi da makirci, li'annahu kana fi khafiyatin, domin abu ne wanda yake boyayye yake ba a fili yake yin sa ba. Kama yakfil makiru makarahu, kama yadda mai makirci yake ɓoye makircinsa, ko ba haka ba ne? Ai duk wanda zai maganar ka, in dai naman ka zai ci, ba zai ci a gaban ka ba, ya kama makirci ne ai sai ya bari baka. To sai ta ambace shi makirci. To a wannan lokaci arsalat ilaihinna, sai ta tura musu saƙonni, ta ce ina da wani ɗan biki da walima da za mu yi. Ai arsalat ilaihinna tad'uhunna ila manziliha lihuduri walimatin. Sai ta kira su gaba ɗaya, ta ce tana da wata walima da za a ɗan mata, za a ɗan shakata, a ɗan ci abinci, tana so ta gansu. Mufassiruna, malamai tafsiri suka ce da'at 40 imra'atan min zawatil mihnatin nisa'i al-khamsa al-mazkurat, wato ta ambaci, ta gayyaci mata guda 40 da kuma biyar da aka ambata can baya, wayanda suka fara samun magana suka yada ɗin. Kaga ya zama 40 da nawa? Da biyar. Da ta zo kuma wa'adat wa menene wa'adat lahunna muttakan, sai ta ainihin tanada musu wani abun da za a ainihin iya yanka shi. Ai hayyat lahunna ma yataka'ana alaihi min al-farshi wal wasa'id, wadda za a ba su shimfiɗa a kwanta a ɗan kishingide. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, ta ba su kuma wuƙa, kowa ya yanka. Kamun a ci za a yanka, ka ce lemo ne watakila ta ba su, kuma kowa da wuƙarsa, ba wai yanka ka bani ba. Kowa da wuƙarsa, an mimmiƙa musu, an mimmiƙa musu, an ba su. Wa sai ta ce wa Annabi Yusuf alaihi salam, bayan ta kimtsa shi, ta shirya shi, ya gyaru, ya fito, bai yi ado ba ma yana da kyau, bare kuma ya gyara, ya yi wanka, ya sa tufafi mai kyau. Ta ce ukhruj alaihinna, fita ke ta suka wuce, ba bai tsaya ba ma kawai ya wuce kawai. Ai wa qalat li Yusufa hunna mashghulatin bi taqashiril fakiha wasikin fi aidihinna. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya fito, sun shagala da yanka ainihin wannan kayan marmari da ta ba su da wuka da hannayensu. Ita ce ikrit alaihinna falam yash'urna illa wa Yusufa yamurru min bainahunna. Ba su ji komi ba sai suka ga Annabi Yusufa kawai yana wucewa gaba gare su. Falamma ra'ainahu akbarnahu, suna ganin sa kawai suka ce kai, kowa idanta sai ya koma gurin ana ta yanka lemo ko menene za mu ce ko ma me abun yanka. Ana cikin yankawa wa qatta aydiyahunna, ha aka yi tazarce, ana ta yanka hannu ba a sani ba. Tsabar santi da ganin namiji. Wa qulna hasha lillah, suka ce subhanallahi, tsarki ya tabbatar, ma haza bashar, suka ce annabi ba mutum ba ne. In haza illa malakun kare, wannan ai mala'ika ne ba mutum ba ne. Da ku da wani minti ɗaya, ashe ta yi ƙoƙari ko?
Minti ɗaya ko second ma kenan suka gan shi da su kam. Ita kuma nan take tare da shi, an samu ɗan kure na rana ɗaya, amma suna ta kwarmato a gari, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ai ma huwa illa malakun minal mala'ika, wannan ba kowa ba ne face mala'ika ne daga mala'iku. Fa inna hadha jimalun fa'iqun, wannan kyawu wanda yake ya kai matuƙa, wal husnul ra'iun, ga kyau dai wanda yake abun a gani, mimma la yakadu yujad fi basharin, wadda ba za a taɓa samun sa a ɗan adam ba. Kyawun ya kai inda ya kai, ba dai mutum ba kan. Kala sai ta ce da su,
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Shikenan kala sai ta ce to fazalikun allazi lumtunna ne fi, wannan fa shine kuke zargi na akai. Ko gashi kun gan shi lokaci ɗaya ma kun zo kuna wani santi, kuna yayyanka jikinku jini, kun manta da ma abin da kuke yankawa. Sarahat inda zalika mimma fi nafsiha, a nan fa sai ta bayyana abin da ke cikin ranta, min hubbi li Yusufa, na son Yusufa da take, li'annaha sha'irat bi annaha in sarafa alaihinna, sai ta ji kamar ta koma ne zuwa gare su. Faqalat qawlat aw menene qawlatan muntasirfan, wato sai ta faɗi magana wacce take ainihin bayyane. Hazal lazi ra'aytumuhu huwa zalika abdun, wannan da kuke gani fa, kuka gan shi ɗin nan bawa ne daga wato Kan'ana, allazi la mattanin fi muhibbatihi, wadda ainihin lumtunna ne kai fi min muhabbatihi, wadda kuke zargi na din da cewa ina son sa din, ba wai mala'ika da kuke faɗa ba ne, bawa ne daga Kan'ana ya taho. Fanzuru fanzurna maza laqitunna minhu min al-iftitani waddahshati wal ijabi. Ku duba yadda kuka firgita, da kuka gan shi kuka firgita, kuka shiga ban mamaki akan abin da ya faɗa ya kasance tare da shi. Tace to a yanzu dai tabbas walaqad wallahi rawattuhu an nafsihi, ni na neme shi ƙuru da muzu kenan, tunda ta ga su ma mai tasu ta fito a fili. Tace ni na neme shi, tabbas ni na neme shi. Fastasam, amma kuma Allah sai ya tsare shi, ya ƙi yadda. Ai arattu an anala wa tara minhu, ya ce tace na yi nufin in neme shi, wa an qada sha'awati ma'ahu, biya buƙata ta tare da shi. Famtana imtina'an shadidan, ya hannu kuma hannuwa ba ta wasa ba. Wa aba iba'a an anifan, ya ƙiya ainihin so kasancewa da ni. Zamakhshari yake cewa wal isti'samu bina'un mubalagatun yadullu ala anna al-imtina'i al-baligh, wato kaiwa matuƙa ne da aka ce imtana'a, ya hannu, hannuwa kuma wacce take ba ta wasa ba. Kenan kaga an yi gwagwarmaya kenan, ba wata karkata da yayi, ransa ma bai ji cewa yana so ba. Tana ba da dalili akan wannan. Sai ta ce to fa yanzu wa in lam yaf'al ma amuruhu, in ku bai yi abin da nace yayi ɗin nan ba, kaga yanzu kan wato fa za a yi fito na fito kenan. In bai yi ba to la yusjananna, tabbas sai dai a kai shi kurkuku, daina ganin sa. Wala yakunanna min as-saghirin, ya zanto cikin waɗanda suke makaskanta. Ai wala in lam yata'uni, idan bai min da'a ba, li yu'aqabanna bisijini, sai dai a kai shi ai masa uquba da kurkuku, ma'ana a kai shi gidan yari, wa hubisa, a tsare shi. Wal yakunanna min al-azalla'i al-muhanina, ya zanto cikin waɗanda suke makaskanta wulakantattu. Imam al-Qurtubi ya ce awadathul marawadati bi mahadatil mihna, kuma wannan jarraba kuma ta sake dawo masa wata sabuwa har yanzu. Ai kaga a kai shi gidan kurkuku ma jarrabawa ce. Kala sai me ya faru?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
To yanzu Annabi Yusufa zai magana. Duk maganganun nan da ake bai ce komai ba shi. Tunda aka fara can wajen shari'a wajen Azizu Misra har.
Har aka zo aka gayyaci mata ko aka ta maganganu, aka ta cewa ga abin da faru, ga abin da ya faru, bai ce komai ba. Ta gayyace su, ta kawo su, suka faɗi abin da suka faɗa, duk bai ce komai ba. Sai da ta zo ta nisa yanzu ta faɗa. Kaga to shi ma ya gano fa yanzu za ta sa kuma ɗamara na gaske in dai suna tare. Sai ya koma zuwa ga ubangijinsa, ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, as-sijnu ahabbu ilayya, ni kan kurkukun ya fi mini alkhairi, mimma ya da'una ni ilaihi, da dai abin da suke kira na in aikata ɗin nan. Tunda yanzu haka ta faru, to ba ita kaɗai za ta yi yaƙin ba fa, tunda sun gan shi kuma kowace sai ta kawo hari yanzu kam. Wadda ta yanke hannunta a kallo kawai, ai kaga al'amarin ba na wasa ba ne yanzu. Laja'a Yusufa ila rabbihi wa ja'ala yunajihi. Annabi Yusuf ya koma zuwa ga ubangijinsa yana ganawa da shi, fi kushu'in wa tadarru'in, cikin kaskantar da kai. Faqala, ya ce rabbi sijinu atharu indi, ya ce ni kam ya Ubangiji, kurkukun nan shi na zaba a gare ni, wa ahabbu ila nafsi, shi yafi soyuwa a raina, min iktirafi fahishati, da aukawa alfasha. Wa asnada alfi'la ilayhinna li'annahunna jami'an mushtarikatin fi da'awati bitasrihi, ya ce domin ya mai da al'amarin zuwa gare su, ai ya ce mimma ya da'u, kaga bai ce ita kaɗai ba, ya ce domin dukkan su gaba ɗaya sun yi tarayya wajen kiransa wajen wannan aikata aiki. Awit autal wihi, wakila suka ce innaha lamma tawadda'athu nasabnahu wa zayyana laha muta'ataha. A lokacin da hakan ta faru, sai zanto an ƙawata musu dukansu gaba ɗaya, suka zanto masu biyayya gare ta, suna ƙoƙarin dai a haɗa kai gaba ɗaya yi abin da za a yi. Yi a da ka ai kushe ta suke ko, to yanzu haɗin kai za a yi, kowa ya samu biyan buƙata, tunda ita ce jagora kuma a gurinta yake, ko ba haka ba? Kaga za ta rinka ba su shi, in ta hana ai ba zai je ba ko? Yanzu suna son neman haɗin kanta ne. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Ubangiji, idan baka kauda ne daga ainihin makircin su ba, to azbu ilaihinna, zan fa karkata zuwa gare su. Ai amil ila ijabatihinna, zan karkata zuwa ga amsa musu, bi muqtada bashariya, da hukunci irin na ni kasancewa ta dan adam ne, shedan kuma zai yi aiki a kaina. Wa akun minal jahilin, kuma a wannan lokaci kaga kuma sai in fita daga wata matsala koma wata matsala, sai in zanto cikin waɗanda suke jahilai, al'amari sai ya lalace. Fastajaba lahu rabbuhu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهم إنه هو السميع العليم.
Yace sai in zamo cikin waɗanda suke jahilai bi sababi ma yad'una ni ilaihi, dalilin abin da suke kira na gare shi, min alqabihi, na mummunan aiki. Wa hadha kulluhu ala sabili tadarru'i wal istighasati. Wannan duk Annabi Yusuf yana faɗa ne a bisa hanya ta kaskantar da kai da neman kuma tsananta wajen Ubangiji, bijanibillahi ta'ala, ta sashin Ubangiji, ka'adatil anbiya'i was salihin, kamar yadda al'adar annabawan Allah da mutanen ƙwarai suke, koyaushe suna komawa zuwa ga Allah su nemi kariya daga gare shi. Don haka yana faɗan wannan, fastajaba lahu rabbuhu. Manyan mutane ne, ana yi wai faɗa da cikawa. Yana nema Allah sai ya amshi mai abin da yake da buƙata. Fasarafa anhu kaidahunna, Allah ya kauda shi daga kaidin wayannan mata. Ai ajaba Allahu du'aahu fanajjahu min makarihinna. Allah madaukin sarki ya amsa masa addu'arsa, ya nesantar da shi daga ainihin makircinsu. Wa thabbatahu ala ismatin wa iffatin, ya tabbatar da shi a bisa kamewarsa. Innahu huwa sami'u, shi Allah mai ji ne, ailid du'a'i almultaji'ina ilaihi, yana jin kira da nema da waɗanda suka fuskance shi suke aikatawa. Sannan alimun, masani ne, bi ahwalihim, da halayensu, wa man tawat alaihi niyyatihim, da abinda duk niyyar da dan adam ya kudurta a ransa Allah ya sani. Wa hakaza itijazu Yusufa mihnati thalitha, haka nan Annabi Yusufa ya ƙetara wa wannan jarrabawa ta uku, bi lutfillahi wa ri'ayatihi, da tausasawar Ubangiji da kuma kiyayewa ta Allah madaukakin sarki. Summa badalahum min ba'di.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات حتى حين.
Yace summa badalahum, sannan ya bayyana gare su, min ba'di ma ra'awil ayati, bayan ya an nuna musu ayoyinsa cewa la yasjunannahu, a kulle shi a kurkuku ɗin nan, hatta hin, har zuwa wani lokaci, lokacin da hankalinsu zai kwanta. Haka daɗe ba a gan shi ba, watakila hankali zai dawo jiki, amma lokacin kam ana cikin matsala. Hazihi bidayatul mihnatir rabi'a, wannan ita ce farkon mai wato jarrabawa ta huɗu. Wahiyal akhira, ita ce ta ƙarshe, min mihnati shidda, daga jarrabawa masu tsanani, fi hayati Yusuf as-Siddiq, cikin rayuwa ta Annabi Yusuf alaihi salam mai gaskiya. Wahiya mihnatu sijin, ita ce jarrabawa ta kurkuku. Wa kullu ma ba'daha wato farkha'un, wato duk wani abin da yake bayanta kamar sassauci ne, ma'ana sauƙi ya samu. Wal ma'ana summa zahara lil aziz, sannan sai ya bayyana wa shi sarki, wa ahlahu, da iyalansa, wa man istasharahum ba'da dalailil qati'a, da waɗanda suke tare da su bayan hujjoji waɗanda suke masu yankewa, ala bara'ati Yusuf, bisa cewa dai Annabi Yusuf ya barranta, ba shi ya nemi wannan mata ba, ga dalilai duk sun fito fili. Sajjanahu ila muddatin min zaman, sai ya je sashi a kurkuku na ɗan lokaci na zamani, in gaira ma'alumin, wanda ba a san lokaci ba, ba a ce nan kaza ga watan kaza ba, a je kawai a rufe shi, kamar zaman menene, jiran shari'a ko shi ai ba yanke masa rana ko kuwa sai in an sa ranar. Rawa imra'atul aziz lamma sta'asama alaiha Yusufa wa matsala kenan. Kayan aro. Lokacin ma ya tafi ba? To, in bai daidaita ba kenan. Da su ma daman ai wuta bai kamata a tsaya ma a abin nan ba, ya kamata wani yana kusa wanda bayi da tabbas. Na ga mu tsaya nan kawai. Na'am. Yace rawa anna imra'at al-aziz lamma sta'sama alaiha Yusufa wa aysat minhu, lokacin da an ruwaito cewa lokacin da ita matar ita wannan sarki Annabi Yusuf alaihi salam ya hannu gabarinta, ta ebe tsammani kuma samunsa, ihtalat bi tariqil akhar, sai kuma ta shiga wata hila ta wata hanya ta daban. Faqalat, sai ta ce li zawjiha, ga mijinta, inna hadha al-abd al abrani, wannan bawa ba ibrani, qad fadahna fi nasi yaqulu lahum, Ai ya kasance yana kunyatar da mu cikin mutane, yana gaya musu inni rawattuhu an nafsihi, ni na neme shi, wa ana la aqdiru ala izhari uzuri, ni kuma ba da yadda zan yi in kare kaina da wannan uzuri. Fa imma an ta'azuna li fa akhruja wa atazira, ko dai ka bani dama in fita in ba da hamzari na, wa imma an tahbisahu, ko dai ka tsare shi. Ina so ka zaɓi ɗaya yanzu. Fa inda zalika badalahu sijinhu, a nan ne kawai sai ya ce to gwanda ya kulle shi ɗin. Ko an fahimci magana? Ba kai ga kulle shi ba lokacin. Shi dai Annabi Yusufa ya zaɓi shiga kurkuku. Don haka ita kuma ta riga ta ga yanzu an riga magana ta bayyana, kuma Annabi Yusufa ya ƙi yadda. Don haka sai ce to ai yanzu ya zo ma yana ta yaɗa mu a gari, yana ta cewa ni na neme shi kaza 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 kaza. To ni yanzu buƙata ta, abin da ya kamata ka banni in je in gaya wa mutane duniya cewa ga yadda matsala ta kasance, ko kuma ka tsare shi a gida. Don tsare shi a gida ka an sake samun wani ɗanyen aikin ko? Kala sai ya ce, Ibnu Abbas shi kuma ya ce fa amara bihi fahumila ala himarin, sai ya yi umarnin aka ɗauke shi a jaki, wa duriba bi tabli, aka ainihin ɗora shi, wato wani waddi alaihi fi aswaqi Misra, muka yi ban kwana da shi a kasuwar Misra. Inna Yusufa, lalle Yusufa al-Ibrani, arada sayyidatahu abi menene fajaza'uhu an yusjina, ya ce abin da da yake nufi sakamakon sa a kai shi kurkuku kawai. Abu Salih yake cewa ma zukira Ibnu Abbas hadha hadisun illa baka, ya ce Annabi dan Abbas bai taba ambaton wannan hadisi ba face sai yayi kuka. Duk lokacin da zai faɗi wannan magana sai yayi kuka. To don haka yanzu gashi dai an tafi da shi kurkuku, wa dakala ma'ahus sijinu. Amma za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakure ko muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Na?
Annabi wata Yahudiya ta yi yanka, ta ɗauka ta kawo mishi jaki. Sannan kuma bayanin ta a hakan da ya faru, annabi ma ya ci yankan Bayahudiya saboda son da take wa annabi na addini. Sannan kuma sai ya ƙara cewa to yanzu ma tun da Bayahudiya ta ɗauko ta ba wa ta yanka ta ba wa annabi ya ci, yanzu ga wani cewa a kana sallan ma sai ya ce ba zai ci yankan ka. Kuma ba zai bi ka sallah ba.
To rashin fahimta ce ai. Lokacin da ake magana wannan ana magana Ahlul kitabi ne ai ko? Kuma Alƙur'ani ya tabbatar da Ahlul kitabi za a ci yankansu, za a aure su. Ko ba mu san da wannan ba? Abinda duk daman ake tuhuma a yanzu, su waye Ahlul kitabi? Ko kuwa idan aƙida ce, suwa suka riƙe aƙidar? Idan yare ne kuma, wane yare ne cikin yarurruka da muke da su? Shine abin tambaya ai. Yanzu wayanda duk ake tare da su, maganar aminci babu shi, ko akwai shi? Babu wani aminci a tsakaninmu da mu da su. Saboda kullum fafutuka suke su ga sun kashe mutane. To wanda baka da aminci da shi, ka ɗauki abunsa ka ci, wanda ke nema ido da ido ma ya gama da kai fa. Ina kuma da zai samu za ka ci abincinsa, kisa cikin sauƙi ko kuwa? To kaga wannan gurguwar fahimta ce kawai. Kuma da yake maganar cewa mai sallah ma bare kana sallah ba za a ci yankan, ai akwai babin ridda, ko babu babin ridda a musulunci? Akwai abubuwa da mutum ya aikata su, in iya aikata su, ko da goshinsa ya kafa daga yanzu har ranar tashin alkiyama, amma zuciyarsa yana da ƙudurin wancan, a arnansa yake. To ya za ka yi ka ci yankansa? Bare kuma daman zai zo ya yi sallah kuma ya koma ya je aikata wancan abu. Eh? Kaga wannan shi ne abu da za mu fahimta.
Ana ce ka ci sunan, a ka ci yankan duk wanda ya ce la ilaha illallah, ka bi duk wanda ya ce la ilaha illallah, ko? To amma ai mukhlisan, ta zanto tsarkakakkiya a zuciyarsa, yana aiki da ita. Amma ka ce la ilaha illallah, kuma kana da wata dokar da zaka kamanta ta da ta Allah, ina ta yi aiki la ilaha illallah? Ka karɓi dokar wani ka haɗa da ta Allah, ko kuma ka bar ta Allah ka yi ta tasa shi kaɗai. To ina sallar za ta ɗoru? Kuma foundation shine tauhidi ɗin. Lokacin da duka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ya kore komi, don la ilaha nafin jami'u ma yu'badu min dunillah. Sai ka ce illallah, sai Allah. Kaga ba za ka yi ba sai abin da Allah ya ce a yi, ba za ka bari ba sai abin da Allah ya ce a bari, ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To amma lokacin da duk Allah zai ce mu yi kaza, kai kuma kaga ya ma nauyi ba za ka yi ba, kai tawaye, kai abin da ranka yake so. To yanzu waye Allah? Zuciyarka ita ce Allahnka. Alqur'ani ya karantar da mu, afara'aita man ittakaza ilahahu fa adallahu Allahu ala ilmi. To kaga wa kataba ala sam'ihi wa basarihi ko wa ja'ala min gishawa min ba'dillah, babu shirin da shi sai Allah. To saboda haka ashe kenan wannan shi zai nuna maka cewa akwai musulunci, mutum zai zama musulmi kuma zai iya yin ridda. Inda babu ainihin ridda mutum ya shiga permanent, to da kowa zai yi kwabar da ya ga dama kawai, ko ba haka ba ne? Ai yanzu saboda wa'azi da gargaɗi da ake wa mutane, kar ka yi kaza fa zai kafirtar da kai, shi yasa ake taka tsantsan din. Da ma da za a ce kowa kawai in ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya ga dama yayi, da ya ji an kiran sallah kawai ya zo ya ji ko kafarsa ya zo a yi sallah da shi, amma in ya fita in ya ga dama duk abin da zai yi, to kaga ba musulunci za a yi ba kenan, kwaba za a yi. Da zaga mutum ko da zai yi sallah ya zama sallau, in aƙidarsa ba ta da kyawu, manufarsa wata kala ce daban ba ta annabi ba, ba ta Allah da manzonsa ba sallallahu alaihi wasallam, kaga ba za a kira shi tacaccen musulmi ba. Allah ya sauwaka. Wannan duka ruɗu ne kawai, shiririta, masu yi su yi ta yi. Allah ya samu dace. Yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyarmu da inda suke Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Garin da muke ciki, karamar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma Allah ka fi mu sanin su, masu gyaruwa Allah ka gyara mana su, waɗanda ba za su gyaru ba Allah ka bai da musibar su da kaidin su a kansu. 'Yan kasuwar mu, manoman mu, masana'ar hannu, ma'aikata, duk wanda yake ƙoƙarin rufawa kansa asiri, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara yalwatawa ya buɗe. Wayanda kuma suke nema ta hanyar da bata dace ba, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gyara halayensu. Wayanda ba za su gyaru ba Allah ka tsare mu daga sharrin su. Marasa lafiyar mu duk inda suke muna roƙon Allah ya ba su lafiya, musamman shugaba muna roƙon Allah ya sa kafara ce wannan ciwo nashi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki duk wani wanda yake fama da abu ko yana yawo da shi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa kafara ce gare shi. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة أجب دعاءنا يا ربي. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله